Littafin Sirrin Breast kashi na 15. Shi kuwa Dad yana nan yana jiranta amma shiru, haka yasa ya ɗauki waya ya kara kiranta. Cikin mamaki yake sauraron abun da take gaya mishi, wai Ummi ta ce baya nan. Basarwa kawai yayi jin ta ce gyaran jiki ake yi mata. Haka yasa ya ce, "Ok, ba damuwa, ni ma tafiya zan yi, amma gobe da safe zan dawo, ki gyara min kanki kafin na zo, kin ji my sweet baby?" "Ok my dad, bye," ta faɗa tana kashe wayar. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai sosai. Sokoto. Washe gari misalin ƙarfe 12:21 PM jirgin da ya ɗauko Almushin ya sauka, dukkansu haka suka je airport ɗaukar shi cikin shirinsu na manyan kaya. Abun gwanin birgewa, domin Zek milk color ɗin shadda ce ya saka, ɗinkin babbar riga ya ɗaura, hular zanna bukar brown color ne a kan shi, shoe ɗinsa ma brown ne, sai shigar tashi ta yi bala'in yi masa kyau, duk da bai taɓa yin irin wannan wankan ba. Zain ma manyan kaya ne kamar nashi, sai dai shi little blue ce shaddarsa, ta Kamal kuwa sea green ce. Gaskiya ba ƙaramin kyau gwarazan mazan suka yi ba. Ko Almushin cikin mamaki yake kallon yaran nashi. Bayan sun rungume juna cikin farin ciki da kewar juna, su ma da su Zain rungumar juna suka yi, kana 'yan uwan shi biyu ma wasu abokan shi da suka tako shi zuwa Zek ɗin. Shiga gidansu suka yi. Bayan an gama gaisawa, Almushin ya ce daga nan wurin da za a ɗaura auren za su nufa, domin ba kwana za su yi ba, an ɗaura auren kenan za su koma. Haka ya sa suka shigo motocin da suka masa rakiya da shi zuwa inda aka tanadar musu. Abban nashi suka nufi babban masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Sokoto, wato masallacin Bello da ke unguwar Kwamri. Bayan sun yi waya da Alhaji Sunusi ya ce musu a can za a ɗaura auren. Suna zuwa suka samu tarba ta musamman a gun Sarkin Musulmi, sai dai ba su sami damar shiga gidan sarkin ba da yake lokacin sallah ya yi, sai suka ce a bari idan an gama ɗaurin auren sai su shiga. Haka yasa suka shiga masallacin dukansu, inda a nan Alhaji Sunusi ya same su tare da tawagar shi, kuma ya yi mamaki sosai ganin cikakkun Larabawa sun zo musamman domin gayyatar shi sabida zai ba wa ɗansu mata. Abun ya ba shi daɗi sosai. Hakan ne dai aka yi sallah, bayan an idar ne aka yi sanarwar ɗaurin auren da za a yi, kana aka fara duk abin da ya dace na ɗaurin auren, inda Almushin ya biya sadaki Niyami da gwal mafi tsada a duniya. Abin birgewa, kowa a wurin ke sanya albarka saboda abun ba ƙaramin daɗi ya yi wa Alhaji Sunusi ba. Kana aka ɗaura auren Zirƙibilu Almushin da Aisha Almustapha akan sadaki mafi girman daraja. Sai dai mu ce Allah ya ba su zaman lafiya. Wata irin ajiyar zuciya Zain ya sauke lokacin da aka ɗaura auren, kamar wanda aka ɗauke mai wani abu da ya tokare masa maƙoshi. Zuciyarsa duk sai da Zain suka kalle shi, kana ya sauke wani lallausan murmushi mafi tsada duk wanda ke kallonsa. Cikin tsokana Zain ya ce, "To fa masha Allah, congratulations angon Aisha, domin na ga wannan auren ya bayyanar da asalin fuskarka ta rahama." Wata irin dariya Kamal ya sake yana faɗar, "Wallahi kuwa ni kaina na gani, wannan tsadadden murmushi hakan, aiko a gabanta ne za ka iya wannan, amma mu kan me za mu ji?" Shi dai Zak bai ce musu komai ba, kawai sai lumshe kyawawan idanuwansa da yake yi. Aiko kamar jira ake ya rufe idonsa, aka shiga hasko mishi kyakkyawar suranta wanda ta saka shi buɗe idon babu shiri. Gudun shiga damuwa, mutane ne suka fara tinkarosa suna gaisawa da su, suna yi musu Allah ya sanya alkhairi. A hakan har aka kwashe, kana Almushin da tawagarsa suka fito tare da tawagar sarki. Daga baya kuwa Alhaji Sunusi da tawagar tasa a haka suka ɗunguma zuwa cikin gidan sarki. Tarba ta musamman Almushin da jama'arsa har da Alhaji Sunusi suka samu a gun Sarkin Musulmi, kuma ya ji daɗin zuwansu sosai. An yi musu 12 ta arziki, inda sarki ya ba wa Niyami kyautar dalleliyar mota a matsayin tashi gudunmawar. Sun jima a gidan sarautar kamun suka yi wa sarki sallama suka tafi. Almushin da tawagarsa har gidan su Niyami yake ya je, ya yi wa mamanta godiya sosai tare da alheri mai yawa. Kana ya mata sallama suka ɗauke su zuwa airport shi da jama'arsa, domin ya ce sam ba zai kwana ba. Ya ba wa kowannensu maƙudan kuɗaɗe kamar yadda ya saba, kuma a wannan karon har da Kamal ya bawa, duk da cewa shi kan bai san shi ba, amma ganin shi tare da su ya gane cewa abokansa ne shi ma. Kamun Almushin ya tafi ya gaya wa maman Niyami komai, kar su kai ta da shi, kar su kai Niyami da komai gidan Zek, domin duk abin da za ta buƙata daga kayan ɗaki, kayan sakawa na amfanin more rayuwa, ko menene komai shine zai mata, domin ita ma yanzu 'yarsa ce. Aiko wannan abun ba ƙaramin daɗi ya yi wa maman Niyami ba, domin ko ba komai ta ga harkan girma, harkan mutunci, harkan daraja, sannan kuma harkan arziki. Bayan sun kai Almushin airport sun dawo, kowa ya nufi bedroom ɗinsa domin watsa wa jikin shi ruwan sanyi, sai dai da duk suka yi wanka suka huta, kana suka haɗu a falon Zain. Wai yaushe ne to ya dace mu wuce da amarya, ina nufin a tare da mijinta? Kamal ya tambaya. Kofi da ke hannun Zain ya ajiye, kana ya ce, ni ma ina da wannan tunanin na yaushe ya dace a tare, amma fa ina ga mu barta da mahaifiyarta zuwa ko nan da 2 weeks ne, in ya so sai mu dawo mu ɗauke ta. Ko ya kuka ce? Eh, kuma fa haka ne, kaga kamun wannan lokacin komai za su yi na shirye-shiryen nasu ka gaskiya sun yi. Haka ne kam, to ai ango baka ce komai ba, ka bar mu da surutu kawai, cewar Kamal yana kallon Zain ɗin. Wannan ɗan renin hankalin kake tunanin ya ce wani abun, ko ka manta da cewa ɗan rainin hankali ne? Zain ya faɗa yana dallawa Zain ɗin harara. Shi dai bai ce musu komai ba, sai ma kwantar da kanshi da ya yi a kan kujerar tare da lumshe kyawawan idanuwansa. Ka gan shi ko? Zain ke nuna wa Kamal shi, kana ya ci gaba da faɗar, in dai wannan ne to ai dai auren nan, amma to ba mamaki fa ya sauya. In dai wannan ne zai iya bar yarinyar ta shekara ma a gaban iyayenta maybe bai zo ba. Wai ni anya ma za ka iya tafiyar da mace kuwa? Zai ya faɗa. Kada fa ka cutar da yarinya fa, ka bar ta kamar TV kawai ka kasa yi mata amfanin komai, domin wannan iskancin miskilancin naka tsaf zai iya cutar da ita wallahi. Zan ya ƙarasa zancen cikin jin haushin shi. Shi ko Kamal dariya ya sheƙe da ita kafin ya ce, wai tabɗijan, ai ko kana da gaskiya, amma fa ka san ana cewa wai wanda babu ruwansu nan sun fi iya shege, domin mace na shan wuya a hannunsu. Oh, ni Kamaluddin, wa ga Zaid da mace, ai ko za a yi kallon drama, domin ban san waye zai fara kaiwa ɗan uwansa hari ba. Suka ƙara kashewa da dariya a tare, shi dai yana jin su kuma ya yi musu banza kamar bai san da shi suke yi ba. Su ma sai da suka gama tsokanan tashi kana suka ci gaba da firansu. Sun jima a wurin suna fira kamun suka miƙe. A hankali ya fara tafiya cikin takunsa mai ɗaukar hankalin, kamun ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, ku shirya, da safe za mu wuce har da su da ita mamanta. Yana gama faɗar hakan ya shigewarsa bedroom ɗinsa, ya bar su sake da baki da hanci suna kallonsa cikin mamaki.
Da safe kuwa Maman Niyami ta je unguwar Gobirawa gidan su Mary ƙawar Niyami, ta ba wa Maman Mary labari Niyami ta yi aure kuma tana so su zo su raka Niyami ɗakin mijinta. Aiko ba ƙaramin daɗi Maman Mary ta ji ba, sai dai ta yi mamakin ganin Maman Niyami a matsayin musulma, duk da dama can ba ta shigar banza. Amma dai sai ta kama bakinta bata ce komai ba. Haka Maman Niyami ta wuce tsohon gidansu, ita da su Iya Yaddu da Hajjo, ta yi musu sallama domin ko da ta bar gidan babu wanda ya sani. Aiko suka hayyaƙo mata da habaice-habaice, suna kwasarta suna zubarwa, ita dai bata kula su ba yau kamar kullum, har sai da Ladidi ta fito ta ja hannunta suka shige ɗakinta tana ba ta haƙuri, ita ko ko a jikinta, hasali ma cewa Ladidi ta yi a bar zancen kawai. Hasali ma cewa Ladidi ta yi ta bar zancen kawai, ta zo ne ta gaya mata auren Niyami da kuma raka ta take so a yi zuwa gidan mijinta. Aiko cikin farin ciki Ladidi ta shiga haɗa kayanta tare da rera guda tana faɗar ko an ƙi ko an so Niyami kam ta yi gaba, sai dai mahassada su ji kunya. Ita dai Maman Niyami da kallo kawai take binta tana murmushi, yayin da matan gidan ke ta leƙa su amma ba damar shiga balle tambayar ba'asin abin da ya faru. A hakan Ladidi ta haɗa kayanta tare da bar wa 'yarta Zainabu duk wani abun da ta san mutane suna da buƙatar amfani da shi. Niyami kan tana can tana ta tunanin abubuwan da zai faru. Wannan kenan. Washe gari da safe misalin ƙarfe 10 motocin Zek suka tsaya a bakin ƙofar gidan su Niyami. Tsayuwarsu ke da wuya motar Alhaji Sunusi na tsayawa inda ya fito shi da matarsa ɗaya da yaransa 'yan mata su biyu, Salma da Zakiya, su ne ke wajen Niyami, 'yan matan amarya kenan. A hakan suka kutsa kai cikin gidan bayan sun gama gaisawa da junansu. Ko da suka shiga, fitowar Niyami daga wanka kenan, ta zauna ita da Maman Masi. Maman Mary ke mata magana bata ce mata komai ba domin ita san ba ma abokiyar surutu ba ne kuma kun shina. Mamanta ce da su Ladidi suka tarbe su cikin mutuntawa. Maman Mary ta ɗauko musu abincin da ta girka musu domin su. Kallon abincin Zain ya yi domin shi ne kawai ya shigo gidan, sai Kamal. Zek yana mota. Zaman shi ya ce, "Mom, a saka mana abincin nan a mota domin a mota za mu tafi kuma mun ɓata lokaci da yawa. Ku kawai muke jira." "To shikenan, ga sunan zuwa yanzu insha Allah," ta faɗa cikin kalmanta da Hausa bai ishe ta ba. "Ga sunan tafe, to ke fa? Ai har da ke za mu tafi." Ido ta zaro cikin mamaki ta ce, "Ni kuma ɗan nan?" Kamun ya yi magana Alhaji Sunusi ya ce, "Tabbas kuwa da ke za a tafi. Idan Niyami ta yi kwana 2 a gidan mijinta akwai tafiyar da za mu yi, sa'an nan daga can za mu yi tafiyar kuma ina tunanin kin san da ita ko?" Ɗaga kanta ta yi cikin tabbatarwa kana ta juya domin ita ma ta ya kamata da aje da ita. Ita ko Maman Masi cikin sauri ta fara ɗakin tare da miƙar da Niyami tsaye, ta ɗauko wata doguwar rigar atamfa ta saka mata ba tare da ta bari ta saka koda fanti a jikinta ba. Kana ta ɗauko wata hula ta ɗora mata, ta riƙo hannunta za su fito. Cikin sauƙi cikin Zaƙiya 'yar Alhaji Sunusi ta ce, "Ɗan tsaya Maman Masi," ta faɗa tana tasowa. Jakarta ta buɗe ta ciro wani mayan turare ta yi wa Niyami wanka da shi, kana ta ɗauko wani mayafi da ke cikin jakar ta yafa mata. Tana dariya ta ce, "Yanzu kam amarya sak." Kowa a wurin dariya ya yi, kana Maman Mary ta fito da Aisha, wato Niyami kenan. A hakan duk suka ɗunguma zuwa waje inda motoci suke cincirindo Da suka saya a lokacin Abban Zaik zai zo, sai suka bar su sabida tafiyar ko mai yasa haka oho. Mota ɗaya Mama Niyami da Ladidi da Mary suka shiga, yayin da Zakiya, Mary da Salma suka shiga mota ɗaya tare da direba da zai kai su. Alhaji Sunusi kuwa ya shiga tashi shi da wani amininsa ɗaya. Motar kuwa ita ce aka saya ma Niyami, inda nan Zaik yake ciki a baya, Zain da Kamal a gaba domin Kamal ke driving. Tunda Maman Mary ta buɗe motar ta saka ƙafarta, zuciyarta yake jin wannan daddaɗan ƙamshin turaren da yake tashi ya kai wa kowacce ziyara a hancinta. Haka yasa suka lumshe kyawawan idanuwansu a tare suna numfashi a hankali a hankali. Shiru motar ya ɗauka, ba wanda ya ce wa kowa daga cikinsu. Ƙara sautin karatun Alkur'ani mai girma da Kamal ya kuma yi ne Sheikh Ahmad Suleiman cikin Suratul Ma'ida, inda Zaik ke bibiyar ƙira'an a hankali cikin gwaninta da iya sarrafa harshensa na Balarabe ke rero karatu irin na Saudiyya. Buɗe ido Aisha Niyami ta yi tana kallonsa yadda ya juya dan karatun bakin shi yana bin karatun, sai abun ya yi bala'in birge ta domin ta ji daɗin karatun sosai duk da bata iya ba, amma yana ratsa zuciyarta. Shi kuwa cikin zuciyarsa ji yake tabbas kallonsa take yi, haka yasa ya fara buɗe kyawawan idanuwansa a hankali har ya ware su duka a kanta. Aiko cikin sauri ta janye nata tana yi ƙasa-ƙasa da kanta. Murmushi da bai shirya yi ba ya yi ya suɓuce mishi. Cikin jarumta ya miƙar da hannun shi ya riƙo nata, haka ya sa duk suka ɗago suna kallon juna lokaci ɗaya sakamakon shock da ya ji lokaci ɗaya. Cikin basarwa Zaik ya janyo ta jikin shi tare da kwantar da kanta a faffaɗan ƙirjinsa, kana ya ɗago da bakin shi daidai kunnenta ya ce, "Me yasa kike kallona kuma dan na kama ki sai ki ɗauke idonki, Aisha?" Ya ƙarasa zancen yana hura mata iska a bakin shi a kunne, haka yasa ta yi saurin ƙanƙame jikinta wuri ɗaya tana sauke numfashi da sauri da sauri. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.